Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga kanin labaran duniya.
Babban jami'in harkokin wajen Tarayyar Turai a yau Talata ya yi kira ga Isra'ila da ta amince da tsagaita wuta da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon. Adadin mutanen da aka kashe a yaƙin basasar Sudan ya zarce yadda ake zato a baya, a cewar wani sabon bincike. Rundunar sojan China ta faɗa a yau Talata cewa ta tura sojojin ruwa da na sama domin sa ido tare da gargaɗin wani jirgin sama na sojan ruwan Amurka da ya bi ta mashigin tekun Taiwan.
To, kanin labaran duniyar kenan. To, a Najeriya, hukumomin ƙasar sun sanar da cewa matatan mai ta Fatakwal ta fara aiki gadan-gadan bayan kwashe wani tsawon lokaci ba ta aiki. Ko yaya masana ke kallon wannan al'amari?
Kwalliya ba za a ce za ta iya biya kuɗin sabulu ba, amma dai Allah da ce, domin in kai tunani irin kuɗaɗen da aka kashe a banza shekara da shekaru ga duk matatan man nan, ba abu ne wanda ke za a iya dawo da su ma ba.
To, za mu leƙa birnin na Fatakwal domin jin ƙarin bayani game da sauran matatun man da ba a gyara ba.
Shugabannin kamfanin NNPCL sun tabbatar mana da cewa insha Allah nan ba da jimawa ba saura matatun man fetur na ƙasa kama daga na Kaduna da dai sauransu za su fara aiki, don suna kan aikin ganin cewa an tabbatar da wannan abu ya ɗore.
Muna kuma tafa da shirin noma wanda Muhammad Hafiz Baballe zai gabatar, inda shirin ya mai da hankali kan wani babban taro da daraktocin noma na ɗaukacin ƙananan hukumomi 774 aka yi, wato suka yi a Najeriya. To amma bari mu fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Babban jami'in harkokin wajen Tarayyar Turai Joseph Borrell ya faɗa yau Talata cewa ko kuma ya yi kira ga Isra'ila da ta amince da tsagaita wuta da ƙungiyar Hezbollah ta ƙasar Lebanon, yana mai cewa babu wasu ƙarin uzuri. Da yake magana da manema labarai gabanin taron ministocin harkokin wajen ƙungiyar G7 a Italiya, Borrell ya ce tsagaita wutar na da matuƙar muhimmanci ga fararen hula da aka raba da mahallansu sanadiyar kwashe watanni da dama da aka yi ana gwabza faɗa kan iyakar Isra'ila da Labanin. Ya bayyana fatan cewa gwamnatin Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu za ta amince da shawarar tsagaita wuta a yau ba tare da neman ƙarin wasu sharuɗa da za su iya kawo tsaiko ko kawo cikas ga yarjejeniyar ba. Kasar Switzerland na ƙoƙarin ganin ta dakatar da kwararowar bakin haure daga ƙasashen babbar abokiyar hulɗar kasuwanci ta Tarayyar Turai, a daidai lokacin da karuwa ayyukan yi da tsarin kasuwancin ƙasar mai karɓa haraji kalilan ke mai da batun karuwar jama'a al'amari mai matuƙar mahimmanci, amma kuma da sarƙaƙiya. Batun ya taka rawa wajen kawo cikas a tattaunawar da aka yi a cikin 2021 don yin garan bawul ga dokokin da ke tafiyar da harkokin kasuwanci na shekara na dala biliyan 388, sannan tana barazanar sake yin hakan bayan da Brussels da Ban suka sake tattaunawa a watan Maris da nufin kulle yarjejeniya a ƙarshen shekara. Yayin da karuwar yawan mutane da ke gudun hijira ke ƙara rura wutar kiraye-kirayen da 'yan kishin ƙasar Switzerland ke yi na ƙin amincewa da ƙulla alaƙa da ƙungiyar. Switzerland na neman bullo da wata dokar kariya a cikin yarjejeniyar ƙungiyar EU da za ta ba ta damar kula da bakin haure, kamar yadda jami'an diflomasiya da 'yan majalisa suka bayyana. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumomin ƙasar Philippines sun mika sammaci ga ofishin mataimakiyar shugaban ƙasa a yau Talata, inda suka gayyace ta ta amsa tambayoyin masu bincike bayan da ta fito fili ta yi barazanar kashe shugaban ƙasar da matarsa da kuma kakakin majalisar wakilai idan har aka kashe ta a wata maƙarƙashiya da ba a bayyana ba. A jiya Litinin, shugaba Ferdinand Marcos Jr. ya bayyana barazanar tata a matsayin wani shiri na aikata laifuka tare da shan alwashin yakarta tare da bin doka da oda a ƙasar, a wani artabu da ya kunno kai tsakanin manyan shugabannin ƙasar biyu. Rundunar 'yan sandan ƙasar da sojoji suna fargaba kuma nan da nan suka ƙarfafa tsaron Marcos. Mai ba da shawarar ƙasa mai ba wa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Eduardo Ano ya ce barazanar ta shafi tsaron ƙasar ne.
To, nan gaba kaɗan za mu kawo muku ƙarashin labaran duniyar, amma bari mu fara da wani rahoto daga Najeriya.
Hukumomi a Najeriya sun sanar da cewa ɗaya daga cikin matatun man ƙasar ta Fatakwal ta fara aiki gadan-gadan bayan tsawon lokaci da aka ɗauka matatun man ƙasar huɗu ba sa aiki. To sai dai masana harkokin mai na ci gaba da dasa alamar tambaya kan wannan batu, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da wakilinmu na yankin Niger Delta, Lamido Abubakar Sokoto, ya aiko mana daga Fatakwal.
Ɗaya daga cikin matatun mai mallakar gwamnatin Najeriya wanda ke jihar Rivers, wato Fatakwal Refinery, ne hukumomin Najeriya suka sanar da cewar matatan mai ta Fatakwal ta fara aiki gadan-gadan, kuma aikin da ta fara shine da kaso 60 cikin 100. Matatan mai dai ta Fatakwal na ɗaya daga cikin matatun mai guda huɗu da ke ƙasar mallakar gwamnatin Najeriya wadda aka kai gwabro da mari wajen ganin cewa an gyara su tun bayan matsalolin da suka riga suka same su sakamakon rashin kulawa da aka zargi hukumomin ƙasar ta Najeriya. Illa dai an tabbatar da cewa matatun mai na Najeriya sun sha laƙume biliyoyin dalolin Amurka da sunan cewa za a yi ƙoƙarin gyara su. To amma waɗannan kuɗaɗen sun zama kamar an shuka dusa, illa dai hasarar da gwamnatin ta yi a baya-bayan nan. Ko da yake dai matatun man ƙasar guda huɗu ba wani aiki suke ba na a zo a gani. Gwamnatin Najeriya dai na ci gaba da biyan makudan kudade a matsayin albashi ga matatun man ƙasar. Dangane da ikirarin da hukumomin Najeriya suka yi da fara aiki na matatan mai ta Fatakwal, ya sa na tuntuɓi wani ƙwararre kuma mai bibiyar harkokin ƙasar ta Najeriya, musamman harkokin mai, Malam Ya'u Babura, kan koyaya suka samu wannan labarin, ya ce.
Kwalliya ba za a ce za ta iya biya kuɗin sabulu ba, amma dai Allah da ce, domin in kai tunani irin kuɗaɗen da aka kashe a banza shekara da shekaru ga duk matatan man nan, ba abu ne wanda ke za a iya dawo da su ma ba. An sha bari abubuwa suna ta famu tafiya ba daidai ba. Gaskiyar magana, sanin kowa ne cewa gwamnati bata iya harkar cinikayya ba, amma yanzu wannan din, gaskiyar magana, a sai da su din kuma ko a ba da su haya ko ma menene ne, amma dai ba dai gwamnati ta ci gaba da tafiyar da su ba.
Kuma kan haka ne ni ji ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya dangane da yadda suka ji kan aikin matatan mai ta Fatakwal, ga abin da suke cewa.
We thank God that the refinery is working, but it's not what
Wannan yana cewa ne, sunana Johnson Abari, ya ce muna godiya ga mabuwayi da hukumomin ƙasar suka sanar da cewar matatan mai ta Fatakwal ta fara aiki gadan-gadan. Wannan abin farin ciki ne, kuma muna kira ga hukumomin ƙasar da su ƙara ɗaukar matakai. Shi kuwa wannan ya ce.
And you should know that this is not the first time they tell you that the Port Harcourt refinery is working. Okay, if it start working, let us see different.
Yana cewa ne, sunana Daniel Okoko, ya ce dangane da wannan mataki na gyara matatan mai ta Fatakwal abin yabawa ne kamar yadda hukumomin ƙasar suka sanar, amma cewa fa ta fara aiki kashi 60 cikin 100 akwai ƙalubale.
Let us see the impact in our society.
Muna fatar fa wannan labarin zai zama gaskiya, domin ko a baya an sanar da cewa an gyara matatan mai ta Fatakwal. Ita ma wannan ta ce.
If it's working truly, we'll enjoy it.
Ta ce muna cike da farin ciki idan har ta tabbata cewar an gyara matatan mai ta Fatakwal, wannan abin farin ciki ne kuma labudda za mu amfana, musamman ta yadda muke tafiye-tafiye, harkar tsadar rayuwa, sannan kuma muna fatar man fetur za a same shi.
If the fuel comes down, at least we as Nigerians, we are going to enjoy. At least transportation again is going to be much easier for us. So I just pray so let it be.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar Sokoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Adadin mutanen da aka kashe a yaƙin basasar Sudan ya zarce yadda ake zato a baya, a cewar wani sabon bincike. Rikicin dai ya tilasta wa mutane miliyan 11 barin gidajensu tare da haifar da matsalar yunwa mafi muni a duniya. Titina da ke wajejen gidajen zaman iyalai a Khartoum na cike da ɗaruruwan kaburbura a jere, makabartu sun cika babu wuri. Abdin Khindir ma'aikaci ne a gundumar Khartoum ta Umdurman.
وكميات بقت كبيرة جدا، اقل يوم فيه ما اقل من 50 جثمان. يعني جسامين
Ya ce adadin gawarwaki sun ƙara zama da yawa sosai, muna binne akalla mutum 50 a kowace rana, waɗannan duk sabbin gawarwaki ne. Yakin basasar Sudan ya ɓarke ne a watan Afrilun 2023 a wata mummunar gwagwarmayar neman iko tsakanin sojoji da rundunar sa kai ta RSF. Amma wani sabon bincike da makarantar kula da tsafta da lafiya ta London ya kalli kafofin Da yawa, kuma ya nuna adadin mace-macen yana da yawa sosai. Jagoran waɗanda suka rubuta rahoton, Maisun Dahab, ya ce.
In the first 14 months of the war, there has been a 50% increase in the rate in Khartoum.
A cikin watanni 14 na farkon yaƙin, akwai ƙarin kashi 50% na adadin mace-mace a jihar Khartoum kaɗai. Wannan yana kai kimanin mutuwar mutane 61,000 saboda cutuka, yunwa da kuma tashin hankali da kansa. A cikin wannan 61,000 muna da kusan 26,000 da aka kashe kai tsaye ta hanyar tashin hankali. Daga ƙarshe, rundunar sojan China ta faɗa a yau Talata cewa ta tura sojojin ruwa da na sama domin sa ido tare da gargaɗin wani jirgin sama na sojan ruwan Amurka da ya bi ta mashigin tekun Taiwan mai matuƙar muhimmanci, tana mai yin Allah wadai da Amurka na ƙoƙarin yaudarar ƙasashen duniya. Kusan sau ɗaya a wata, jiragen ruwa na sojan ruwan Amurka ko jiragen sama suna wucewa ta sama ko ta hanyar ruwan da ke raba yankin Taiwan mai bin tafarkin dimokuraɗiyya daga China, ayyukanta da ke fuskantar Beijing koyaushe. China na ikirarin mallakar tsibirin Taiwan kuma ta ce tana da hurumin kula da mashigin ruwan. Ƙasashen Taiwan da Amurka sun yi saɓani da hakan, suna masu cewa mashigin ruwan ne na ƙasa da ƙasa.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, kamar yadda aka ji a farkon shirin, hukumomin Najeriya sun sanar da fara aikin matatan mai ta Fatakwal, inda ɗazun nan na tattauna da wakilinmu Halima Abdulrauf, wacce take cikin tawagar manema labarai da suka je wannan matatan mai a yau. Inda na fara da tambayar ta ƙarin bayanin da za ta mana dangane da wannan aiki da matatar ta fara a yau Talata.
Na'am Malam Mahmud, mun zo wannan matatar mai na Fatakwal, mun gane wa idanmu yadda aka fara tace mai, an fara fitar da tataccen mai daga wannan matata, inda muka ga inda injinan da ke wannan aiki, kayan aiki na zamani wanda aka sassaka suka fara aiki, aka fara fitar da irin su man fetur, diesel, kalanzir da wasu abubuwan amfanin al'umma. Kuma mun zo inda ake loda mai a cikin tankoki, wanda a kullum za a riƙa loda tanka 200 a cewar hukumomi a wannan wuri. Kuma mun gane wa idan yadda aka fara loda mai a wannan matata, kuma al'umma da ke zaune a wannan guri sun nuna farin ciki. Wasu sun ce shekara 5 ba sa aikin komai, suna jiran wannan wuri ya fara aiki. Kuma alhamdulillah a yau mun ga fa'idar aiki a ƙasa. Wasu sun nuna damuwa akan cewa Allah ya sa aikin ya ɗore, kuma muna sa ran irin kayan aiki da muka gani a ƙasa, aikin nan zai ci gaba insha Allah.
To Halima, wata fargaba da mutane kan nuna ita ce irin wannan aiki ba kasafai yake ɗorewa ba, kamar me shugabannin kamfanin na NNPC suka ce dangane da haka?
Shugabannin kamfanin NNPCL sun mana ƙarin bayani akan sake maido da aikin wannan matatar mai na Fatakwal, akan cewa insha Allahu wannan aikin zai ɗore, ba mai tsayawa ba ne, kuma suna kan aiki ganin cewa tunda matatun na Fatakwal guda biyu ne, wannan mai ƙarfin ganga 60,000 suke yi, kuma nan gaba kaɗan ba tare da sa rana ba, na biyun wanda yake zai riƙa tace fitar da tataccen mai ganga 160,000 zai fara aiki. Kuma al'ummar yankin sun yi marhaba da wannan, suna mai kira ga su shugabannin kamfanin NNPC da su ci gaba da wannan aiki, ganin cewa shekara 5 kenan ba sa iya samun mai tataccen mai daga nan wuri sabida kayan aikin ba sa aiki.
To wani batu kuma shine yaushe za a gyara sauran matatun man ƙasar, duba da cewa guda huɗu ne, yanzu an gyara guda ɗaya.
Shugabannin kamfanin NNPCL sun tabbatar mana da cewa insha Allah nan ba da jimawa ba saura matatun man fetur na ƙasa kama daga ɗaya na Fatakwal wanda ke da ƙarfin tace mai ganga 160,000 da kuma na Kaduna da dai sauransu za su fara aiki, don suna kan aikin ganin cewa an tabbatar da wannan abu ya ɗore kuma a sama wa 'yan ƙasa sauƙi, ganin irin yadda ake kokawa ga tsadar man fetur kowace lita a gidajen mai a ƙasar.